Wasu 'yan Najeriya na fassara wannan mata ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin kamar akwai wani nau'i na cin amana wanda kai kanka ba za ka so a ce kila bayan baka ba a ce matarka tana fito da irin wa'annan abubuwa. Ya kake kallon wannan misali?
Shin don girman Allah, a matsayinta na matarsa, a lokacin da ta ce masa ga kuskure a gyara, ya gyara? Da ta yi maganar, ta yi magana a ƙashin kanta ne ko ta yi magana a kan abin da 'yan ƙasa suke faɗa ta ji? A yi mata adalci, ita za a yi ma uzuri, saboda in ma haushi ne an bata matar da sai ta taɓa ana kan kujera ta taɓa tafiya wata ƙasa ta je ta zamanta, ko ba ya haka ba? Daɗi ne.
To ai ya ce wannan ya nuna demokuraɗiyyar shi kenan, har a cikin gidan shi ma yakan ba da dama a faɗa abin da ake so.
yake Yana tauye haƙƙi.
Ya nuna demokuraɗiyyarsa.
Sannan sun sha bamban a halayya da ɗabi'a, saboda ita Aisha Buhari idan abu ya zo mata wuya tana faɗa shi duk lokacin da abin ya zo mata.
Alamu sun nuna haka.
Kwarai da gaske tana faɗar gaskiya gwargwadon hali, domin in ban manta ba, ba a je ko ina da samun mulkinsa na farar hula ba, ita ta fara bayyana irin yanayin da ake a cikin gidan da ake gudanar da mulki. Ita ta fara faɗi.
Wai maganan kabal da ta yi ko?
Maganar kawai ba a tafiya daidai. Saboda me? Saboda na farko shi wani irin mutum ne, kamar inda na gaya maka, dole a ajiye wani abin ba zai faɗi ba, dole a ajiye wani abin ba zai faɗi ba. Sai na ga ayan nan da Allah ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu lima yaquluna ma la taf'aluna, don me kuke faɗar abin da ba za ku iya aikatawa ba? A ya bayyana. Kuma sannan duk wanda zai maka alkawari ya ƙi cikawa, wanda ga amana a hannunsa, ko da shi bai ci ba, amma wanda ya kawo ya ajiye mai masakin yana ta dumimiyar amanar, yana da ikon hana shi, ya ƙi hana shi, tare da shi aka ci.
Yanzu na ta kalli kurakurai kenan a cikin wayannan abubuwa na mulkin Buhari kenan da ya da wasu abubuwa.
Shi yasa na ce maka Littafi a daina tsakure mu, a zo mu ƙara wani abu.
To amma mutumin nan ya kamata ku bashi uzurin rashin lafiya da ta same shi a tsakiyar mulkin nan a farko da aka fara kusan daga 2017 da al'amura yadda suka dinga a tafiya. Ba haka nan akwai uzuri a nan?
Rashin lafiya dole ne, in ba za ka iya abu ba ka ce sai ka yi. Tun da na ji ban da lafiya yanzu, da ban da lafiya daga gida da ka gayyato ni, sai ce ma Najib ba zan iya zuwa ba, ban da lafiya.
'Yan Najeriya na ƙaunar shi ne a wannan
Da suke ƙaunar shi kuma sai ɗauko su ya kan tafi da su ya ɓarar. Ni Muhammad Dan Auta, kamar inda na ce zan ƙara, in yi mana sallar la'asar ko azahar a gidansa, in ya juyo kan ba mu labarin gwamnati mai ci a wancan lokaci. Yana faɗar kurakuranta da inda bata iya ba. Dubi yanzu Obasanjo an yi kaza, dubi yanzu jam'iyyar PDP ta yi kaza, dubi yanzu yadda ake kaza a harkar mai, dubi yanzu yadda ake cin hanci, dubi yanzu yadda ake kwashe kuɗi, dubi yanzu yadda ake, ya dinga ba mu labari da tsadar kayayyakin da ike raye take raye suke zaman aure suna Aso Bila ta faɗa na goyi bayanta. Yanzu ne saboda bayan sai ki goyon bayanta? Suna raye, yana raye.
Wai kalaman ake kallo.
Kalaman ko ba na wannan magana ma wani Pneumonia, alhaji, ana maka magana activities na al'umma.
kawo maganar pneumonia ko wani ciwon abu.
Wannan ma magana ce ta shi shi kadai. Ana magana abin da irata a kan shi, nauyi na al'umma wanda ya kasa saukewa. Ka yi magana ma wai wani
Kai ma ka da bai sauke nauyin ba?
A ina ya sauke? Da shi ya tafi ai. Ai da shi ya tafi. Ya ce idan na zama kaza ko in na zama shugaban kasa, nawa ce za a sai fetur? Ɗaya kenan, an saya haka. Ya ce in na zama shugaban kasa kaza za a sayi taliya, an sayi taliya haka. Ya ce in na zama shugaban kasa kaza za a rinka sayan madara, an sayi madara haka.
Wakila ya samu abubuwa ne sun cakuɗe kuma ga yanayi
Da ita shi ne ya kasa ya ajiye kawai.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.